Auren mut'a. Auren mut'a shine aure zuwa wani lokaci, ai agreement a aure cewa zai aure ki, amma auren wata ɗaya za ku yi, ko auren sati ɗaya za ku yi, ko auren shekara ɗaya za ku yi. Aure dai mai iyaka. A wajen gaba ɗayan malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, auren mut'a haramun ne in an yi shi lalatacce ne daga ƙulla shi. Ko da yake da yawa daga malaman Malikiya da wasu malamai sun tafi akan babu haddi. Watan idan aka yi auren ya zo wa matan a cikin wannan yanayin, to ba za a ce za a yi musu haddi ba, saboda tudra'ul hududu bi shubuhat, ana kora haddi da shubuha komin kankantanta. Shi kuma mut'an ɗaya daga cikin shubuha ne. Abdullahi ibn Abbasin da Ubay ibn Kabin sun tafi akan cewa wannan ayan kan mut'a take magana. Don haka almajiran Abdullahi ibn Abbasin, duk da Abdullahi ibn Abbasin ya inganta, ko da yake wasu malamai sun yi inkarin ingancin, kamar Muhammad At-Tahir ibn Ashur, shahararren malaminmu, malamin malamanmu, ko mawallafin tafsirin At-Tahrir wa Tanwir, ya yi inkarin cewa Ibn Abbas ya dawo daga fatawansa na halaccin mut'a. Ya yi maganganu da yawa, kuma ya haɗa riwayoyin ma na haramcin mut'an, a ganinsa duk dai riwayoyi ne mutsaribai. Amma dai ya inganta almajiran Ibnu Abbas na Hijaz sun tsaya akan cewa lallai mut'a a babin lalura ya halatta. Fahimtar su kenan. Daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Imran ibn Husayn, shi har ya koma ga Allah mazhabansa shine mut'a ba haramun ba ne, halattaccen aure ne. Kamar da ya ce jamhurin malaman musulunci, dukkan Ahlus Sunna wal Jama'a sun tafi akan cewa mut'a haramun ne, sun tafi akan cewa auren mut'a ba aure ba ne, lalataccen aure ne in an yi shi. Wasu sun tsananta, sun ce idan aka yi ma sai an yi ma wanda suka yi haddi, wasu sun ce babu haddi. Mut'a daban, azzawajul mu'aqqat daban. Kullum duk shekara sai na maimaita wannan. Mut'a daban, azzawajul mu'aqqat daban. Sun haɗu cikin wani abu, sun rabu cikin wani abu. Idan mutum zai tafi wani ƙasa, shi kuma ba zai iya kare kansa ba, yana tsoron faɗawa cikin lalata in ya je can, sai ya niyya in ya je zai yi aure, amma auren na sati ɗaya kawai zai yi, amma ba zai faɗa wa matan aurenta na sati ɗaya zai yi ba. Za a ɗaura aure komai da komai, amma shi a niyyansa auren sati ɗaya ne. In zai dawo shi kenan ya ƙyale ta. Wannan sunan shi azzawajul mu'aqqat, ba mut'a ba. Amma idan aka shigar da wannan sharaɗin cikin akadi, aka shigar da shi cikin ƙullin aure, ok, to za a ɗaura aure na sati ɗaya ko za a ɗaura aure na wata ɗaya, to ya koma mut'a. Ina fatan mun fahimci bambanci. Famastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Watan wajibi ne a ba su wannan sadakin nasu, sai dai idan su suka yafe shi, suka ɗauke maka. Shine Allah ya ce wala juna alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-farida. Babu laifi akan ku akan abin da kuka yarda da shi bayan farida din. Watan bayan sadaki, kace zaka sai mata gida, zaka yi mata furnishing gidan, zaka bata mota, zaka yi mata kayan aure masu yawa. La junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-farida. Ko a'a, bayan wannan ita ta ce sadaki na, sadakin iri na mace irin ta naira miliyan 1 ne, amma ita ta rage maka, kawo 50,000 kawai. Fala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-farida. Duka wannan babu laifi, duk abin da za ku yarda da juna tsakaninku da shi. Amma dai wannan kuma ba yana buɗe kofan albazhu da almubazzaranci da nuna isa da barna. Ko da yake kuma komin abin da mutum zai ba mace wajen aurenta ba haramun ba ne, amma ba a son a buɗe kofan abin da zai zama yana wahaltar da aure ɗin, kamar yadda ba a so a tsananin sauƙaƙa shi kuma ta yadda maza za su ƙirƙe shi da kyau. Shi ma dai wannan za mu zo kan shi a gaba insha Allah. Inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah subhanahu wataala shine mafi sani kuma shine mafi Tsayar da hukunci a yanda ya wajaba a tsayar. Watan duk abin da Allah mafi hikima a cikin tsayar da hukunci, duk abin da Allah ya aje, ya wajaba mu'minai su bi wannan tsarin da Allah subhanahu wataala ya aje, su girmama tsarin Allah subhanahu wataala. Za mu haƙura haka nan mu amsa abin da ya sawwaka na tambayoyi a abin da ya rage na lokaci.